To ba za ka yi mamaki ba, kila muna da program da aka yi kafin yanzu, wani saboda shawa samari zai isa pickup ko riga ko hula wadda take da alaka ga nuna shawa da goyon baya ga mai girma gwamna.
To amma yanzu shi wajen wannan bikin rabon wannan tallafin, shi takamaimai ba ku ba da a buga muku riguna ba?
Eh, gaskiya babu wani abu da muka baya a buga.
Abinda wani watakila zai ji tsoro ya ce, to tunda dai yanzu mun ji jam'iyyar APC a jihar Kebbi ta ce ba ta ba da an buga mata riguna ba, a kuma kana iya ka je wajen taron ka ga masu sabbin riguna da huluna a wurin.
To wannan ba abin mamaki ba ne, Abdallah, saboda na faɗa ma a jihar Kebbi muna tradition, muna da al'ada na idan ana program za ka iske ko waɗanne ɓangarora suna nuna soyayya su ga mai girma gwamna. To ba abin mamaki ba ne kila ka ga wasu da riga an rubuta mata jagaban Gwandu, ko su riga an rubuta mata ƙauren Gwandu, ko su riga an rubuta mata dallatu, ko an rubuta mata mallamawa, ko wani abu mai kama da wannan. Wannan ba abin mamaki ba ne.
Amma su maganar da suke suna zargin cewa akwai waɗanda suka ake bugawa rigunan da waɗanda, kamar da kake magana, akwai rigunan da ake bugawa da logo na jam'iyyar ADC da kuma hotuna musamman na ainihin shi jagoran jam'iyyar a jihar Kebbi, Abubakar Malami.
Abdallah, lokaci alkali, yau dai Lahadi, yau 7 ga wata, yanzu muna kimanin kusan ƙarfe 7 da wani abu. Yanzu a bani lokaci, nan da ƙarfe 10 za mu fara program. Idan an ga a cikin tawagan mu wani da riga ADC kuma yana tada hankali, sai a tabbatar da abin da ake ambata. In kuma ba a gani ba, sun tabbata makaryata.
Ni to amma watakila wasu za su ce watakila saboda sun hita kafafen yaɗa labarai ko kuma sun rubuta ma hada hukumomi, shi ya sanya watakila aka yi matuƙar hanci kuka janye wannan ƙudurin naku.
Abdallah, jiha mu land of equity ce, ƙasar zaman lafiya ce da daidaito da adalci. Suna na Isa Asalafi, jami'in hulɗar jama'a da watsa labarai na jam'iyyar APC ta jihar Kebbi. Wannan zancen ƙanzon kurege ne, domin mutumin da ya shirya abin da ake ce ma mega empowerment, ma'ana zai tallafa mu kusan mutum 10,000, ya kira al'umma su zo, ya ake tunanin wanda zai raba alkhairi ya yi tunanin tashi hankali ko ya yi tunanin kulla mu wani sharri ko kazafi ko yarfe? Wannan imagination ne nasu wanda aka ce makaho ya ce ai wasan jifa ya san ya taka dutse kenan. In babu rami, mai kawo rami? Mu mun shirya aikin alkhairi, kuma kamar yadda ka ambata sun ce zarge-zarge, kuma sun tabbatar da mun shirya aikin alkhairi a yau ranar Lahadi. To ya ake tunanin wanda ya shirya abin alkhairi kuma ya kama kanshi tashin hankali da fitina a cikin al'umma? Wannan ba gaskiya ba ne.
Amma su ma maganar da suke cewa daga majiya mai tushe an kira su an gaya musu cewa ga yana an ba da kwangila ana ainihin buga waɗannan riguna da waɗannan huluna, kuma suna zargin cewa a tabbaci hakika 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC ne suka ɗauki a musu wannan abu.
To wannan in gaskiya ne abin da suke faɗa, kamata yi tunda sun ce majiya mai tushe su tabbatar da wannan abin ta hanyar kawo wanda ya buga da wanda ya sa a buga da kuma sample ɗin da aka buga, sai su tabbatar da abin da suke zane. Yanzu wannan tunda sun tabbatar da haka, waya dai ba a ƙarya gare ta, waye buga waya, wa aka buga ma, kuma record yana nan, akwai archives wanda duk abin da muke yi a halin yanzu da na shekara 1000 ana ya zuwa da shi. Wannan sai ya zama hujja a kansu. Dama mu muna tunanin cewa last time mun ce sun kawo mana hari, an karyata. To yanzu nan ga tabbaci an samu, sai su kawo waye buga waya, wa aka ba aiki, sannan wa aka buga ma waya.
Ko lokacin da aka yi magana harin nan sun dama ai sun yi magana cewa kamar 'ya'yan jam'iyyar ku ne suka kitsa wannan abin.
Malam Abdallah, dukkanin musulmi ne, ko shi yana faɗa cewa babu wani wanda ya shirya wani abu akan wani. Abin da ya faru, su ne suka zo suka tsokane mu, abin da ya faru ya faru. Wannan abin da na sani kenan.
Amma yanzu ku wannan taron ba da tallafin da za ku yi, kun ba da a buga muku riguna?
A'a, abin da muka sani shine jagaban Gwandu ya gayyaci mai girma gwamna domin ya zo zai ba da tallafi ga kusan mutum 10,000. Ga al'ada irin wannan, an kira shugabanni na ruhunoni da na mazaɓin ne su zo su haɗu a ba su wannan taimakon. To ba za ka yi mamaki ba, kila muna da program da aka yi kafin yanzu, wani saboda shawa samari zai isa pickup ko riga ko hula wadda take da alaka ga nuna shawa da goyon baya ga mai girma gwamna. Wannan kuma abu ne wanda an jima ana yin shi a cikin jihar Kebbi, ba yau aka fara ba.
To amma yanzu shi wajen wannan bikin rabon wannan tallafin, shi takamaimai ku ba da a buga muku riguna ba?
Eh, gaskiya babu wani abu da muka baya a buga. Kamar me?
Abinda wani watakila zai ji tsoro ya ce, to tunda dai yanzu mun ji jam'iyyar APC a jihar Kebbi ta ce ba ta ba da an buga mata riguna ba, a kuma kana iya ka je wajen taron ka ga masu sabbin riguna da huluna a wurin.
To wannan ba abin mamaki ba ne, Abdallah, saboda na faɗa ma a jihar Kebbi muna tradition, muna da al'ada na idan ana program za ka iske ko waɗanne ɓangarora suna nuna soyayya su ga mai girma gwamna ko suna nuna soyayya su ga wanda kira wannan program ɗin. To ba abin mamaki ba ne kila ka ga wasu da riga an rubuta mata jagaban Gwandu, ko su riga an rubuta mata ƙauren Gwandu, ko su riga an rubuta mata dallatu, ko an rubuta mata mallamawa, ko wani abu mai kama da wannan. Wannan ba abin mamaki ba ne.
Amma su maganar da suke suna zargin cewa akwai waɗanda suka ake bugawa rigunan da waɗanda, kamar da kake magana, Akwai rigunan da ake bugawa da logo na jam'iyyar ADC da kuma hotuna musamman na ainihin shi jagoran jam'iyyar a jihar Kebbi, Abubakar Malami.
Abdallah, lokaci alkali, yau dai Lahadi, yau 7 ga wata, yanzu muna kimanin kusan ƙarfe 7 da wani abu. Yanzu a bani lokaci, nan da ƙarfe 10 za mu fara program. Idan an ga a cikin tawagan mu wani da riga ADC kuma yana tada hankali, sai a tabbatar da abin da ake ambata. In kuma ba a gani ba, sun tabbata makaryata.
Ni to amma watakila wasu za su ce watakila saboda sun hita kafafen yaɗa labarai ko kuma sun rubuta ma hada hukumomi, shi ya sanya watakila aka yi matuƙar hanci kuka janye wannan ƙudurin naku.
Abdallah, jihar mu land of equity ce, ƙasar zaman lafiya ce da daidaito da adalci. Babu wani shugaba da zai shirya ko ya kitsa ai abin da zai kawo tashi hankali. Muke da gamna, muke da deputy gamna, muke da sanatoci guda uku, muke da hatsarai guda bakwai, muke da yan majalisa guda 24, da kansiloli guda 225, da camami guda 21. Ya za mu so tashi hankali cikin al'umma?
Amma Malam Isa a Salafi, me ke sanyawa ita wannan jam'iyya ta ADC da an yi wani abu ɗan ƙyas sai APC ta hito ta maganganu? Wannan ya nuna cewa kamar ita ADC ɗin nan ta tsorata ku, ta razana ku, ku masu gwamnati a hannu.
Wato jam'iyyar ADC jam'iyya ce wadda a halin yanzu ma bata gama kammala structure ɗinta ba. Ka san idan yaro ya taso yana rairaye ya fara tata, zai yi harguwa da yawa. Suna da propaganda ne, haka ɗabi'ar su take, kuma duka siyasar ta tsaya ga propaganda. Abin da ya kamata su yi, su je su haɗa gidansu in ƙora, su nemi jama'a, a nemi shugabanni, a sa mataki tun daga na runwa, mazaɓa, lokacin gama har zuwa jiha. Amma sai su suna yayace gari da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da kuma bushe-bushe. Kaga wannan ba daidai ba ne. Propaganda ba ita ce siyasa ba. Siyasa a je a nemi talaka masu jiha ƙuri'a, a wayar da hankalinsu, a nemi su zaɓi mutum bisa ga aikin ne na alkhairi. Muna shimfiɗa ayyuka na alkhairi kuma muna taimakon al'umma. Su me suka yi?
Ƙarshe, wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya?
Sako na ga 'yan jam'iyyar APC a jihar Kebbi ɗaya shine wannan zaman lafiyar da muka samu, ci gaba da ayyuka na alkhairi mai gawa gwamnati ke shaida, mu ci gaba da addu'a Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya kuma ya kama hannayen shugabannin mu zuwa ga abin da ke so ke yarda.
DW Hausa Hausa Hausa.